Batun sauya shekar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf zuwa jam'iyyar APC shine dai batun da yake ci gaba da ɗaukar hankali a musamman a siyasar jihar Kano, kuma yake ɗaya daga cikin babban batu da ya zama siyasar Najeriya gaba ɗaya. Inda dai ake ta ganin gwamnan yana ta jan kafa, yana jinkiri wajen bayyana matsayar shi ta shiga jam'iyyar APC ko kuma ci gaba da zaman shi a jam'iyyar NNPP. A shirinmu da ya gabata mun tattauna akan yadda ganawar tsohon gwamnan jihar Kano, jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta gudana, wanda rahotanni suka ce ba a cimma matsaya ba, domin dama an yi ganawar ne domin shi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi ƙoƙari na shawo kan mai gidansa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin su tafi jam'iyyar APC tare kamar yadda ake bayyanawa. A to sai gashi rahotanni sun ce wannan ganawa ba ta samu nasara ba, domin ba a ji wani bayani daga gwamna cewar shi tsohon gwamnan Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya amince zai bi gwamna Abba Kabiru Yusuf zuwa jam'iyyar APC, ko kuma shi gwamnan ba a ji sanarwar cewar ya fasa tafiya jam'iyyar APC ba, zai ci gaba da zamansa a jam'iyyar NNPP. Wannan batu ya ci gaba da ɗaukar hankali ƙwarai da gaske tun daga lokacin da aka fara yaɗa jita-jitar cewa gwamnan zai bar jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Wanda in ba a manta ba, tun a Litinin da ta gabata aka yi raɗe-raɗin a ranar gwamnan Kano zai bayyana matsayar shi, sai kuma gashi a wannan Litinin ɗin ma aka yi ta raɗe-raɗin cewar gwamnan zai bayyana matsayar shi ta shiga jam'iyyar APC ko kuma ci gaba da zama a jam'iyyar NNPP. Wani abu da ya ƙara sa wa mutane tabbacin hakan shine yadda aka ga jami'an tsaro sun ƙaru a ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano, wanda hakan ya nuna cewar aka yi ta zaton gwamnan zai bayyana matsayar shi a wannan rana, a musamman yadda aka ga an tsaurara tsaro a gidan gwamnatin jihar Kano, da hakan ya sa mutane suka yi ta ganin cewar za a yi ta ta kare, gwamna zai bayyana matsayar shi. Amma dai shiru, a wannan rana ba a ji gwamnan ya yi wani jawabi dangane da makomar shi a jam'iyyance ba. Haka kuma ba a ga wata sanarwa daga masu taimaka masa ba ko kuma daga shi tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan batu na sauya sheƙa shine abin da siyasar Kano ta mai da hankali a 'yan kwanakin nan, kuma shine batun da ya fi ɗaukar hankali kuma yake tara kuma yake jawo musayar kalamai, musamman tsakanin magoya bayan gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ake raɗe-raɗin zai koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da kuma magoya bayan tsohon gwamnan Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi kuma wanda yake zama jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon wanda ya wa jam'iyyar takara a zaɓen 2020 da kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta NNPP a zaɓen 2023. Har yanzu ana dakon aji sanarwa da gwamna zai yi ko kuma bayanin da zai fitar dangane da matsayar shi, wanda kuma da alama da hakan ta tabbata, to sai kuma sabuwar dambarwar siyasa da za ta ci gaba da gudana a Kano, musamman daidai lokacin da ake ganin kakar zaɓe tana gabatowa. Akwai batutuwa da dama dai da suka shafi siyasar Kano wanda al'umma suke son su ji su, kuma za mu ci gaba da bibiya, wanda da zarar wasu bayanan sun fito za mu sanar da ku kamar yadda ya kamata. Idan wannan ci haɗuwa ta farko da tashar, muna fatan za a yi mana subscribe, kuma za ku ci gaba da yi mana sharing da like kan abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.